Akan Aure Na kashi na uku. Assalamu alaikum masu sauraro, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan shirin, inda muke ci gaba da karanta littafin Akan Aure Na wanda Ummu Mahir Miss Green ta rubuta. Sai ku kasance tare da ni domin jin ci gaban labarin. Kar ku manta, idan wannan ne farkon zuwanku, don Allah ku danna mana subscribe. Mun gode. Inna ta ce, "To sai me idan tana naƙuda? Yo ni ma ba naƙudar na yi na haife ku ba? Ku 14 haka na haifo ku, shi ma munafikin mijin nata matsiyaci. Ai ya san idan muka zo ba za mu bar shi haka ba. Shi yasa ya sanya mana ido, sai yanzu ya yi niyyar kiran mu, wato ga mu sakarkaru mu je mu biya kuɗin asibiti ko? To wallahi ba za ni ba. Haka kurin ka siyar da akuyarka ta zo tana ci maka danga? Ka faɗa masa shi da ya yi cikin sai ya tsaya a wajenta har ta haihu, amma wallahi ko kai ban yarda ka je ba." Yayi Umar ya ce, "Haba inna, ina Daura ina Funtuwa, yanzu muna ji muna gani sai mu bar yarinya a gari alhalin tana da kowa, alhalin ba ta da kowa? Ni idan ma kuɗi kike ji sai mu biya wajen Safiya, akwai ajiyar da nake bata, sai mu yi kuɗin mota mu tafi." Inna ta yi masa wani kallon kai yaro ne, baka san dawar garin ba, sannan ta ce, "Yo ka ji munafiki, au daman kana ajiya gidan Safiyar na tambaye ka kuɗi Maimuna za ta yi ankon biki ka hana ta saboda baƙar rowa, sai yanzu ne ka tuna kana ajiya? To wallahi ka ji na rantse Allah babu wanda zai je, saboda ni ba zan je in tuno da talaucin da na yi a baya ba, don ni dai na san wannan matsiyacin gidan nasu ba lallai ne ma a samu abincin da za a ci ba, saboda haka ni dai ba zan je ba, kai ma kuma haram a gidan liman. Ban lamunce maka ka je ba, don wayan tsiya yana ganin ka haka jibgege sai ya ɗauka wata tsiyar ce da kai, ya ɗora maka ɗawainiyar cikin da ba kai kai ba." Ya Umar ya kasa magana saboda takaicin abin da Inna ke faɗa, ganin ta yi stop a zancenta ya ce, "Wai innarmu, me laifin wannan yarinyar ne? Don ta auri talaka shikenan kika sanya ta a gaba da tsangwama? Don Allah ki sassauta mata mana, ki bar ta ma ta ji da talaucin da take ciki. Ni a ganina tunda mijinta ba shi da shi, ai taimakon su ya kamata mu yi, sai ki ga mu ma Allah ya buɗe mana hanyoyin samu." Inna ta ce, "Allahu akbar, mai karatu na gaba." Ta tafi. Ta faɗi hakan gami da riƙe baki ta yi gaba abinta, bata ko ƙara waiwayowa ba, ballantana ma har ya sanya ran zai samu amsa mai kyau. Ya daɗe tsaye a wajen har dai ya ga tsayuwar ba za ta yi masa ba, ya wuce. Kai tsaye gidan Safiya mai bi ya bi ya yi gidanta da ke nan cikin Funtuwa ɗin. Ai kuwa ya ci sa'a lokacin za ta tafi aiki, da yake ma'aikaciyar lafiya ce daga ita har mijinta. Tana ganinsa ta tsaya ta buɗe murfin motarta ta ƙaraso tun kafin ya ƙaraso inda yake. Wannan tarbiyyar inna ce, babu wani mai raina wani, kowa ana ba shi girmansa a gidan. Amma fa a da ba a yanzu ba, don a yanzu idan kana da abin aljihu kai ne mutum, amma idan ba ka da shi kai da kashi duk ɗaya ne a wajenta. Ta ƙaraso bakin basfa ɗinsa ta fara gaida shi tana cewa, "Dama yanzu nake cewa zan kira ka sai kuma ga ka, don yanzu muka gama waya da inna kenan take faɗa min wata magana mara daɗi, wai ka fara sanya ƙafa kan sharaɗin da ta kafa mana kan Maryam. Shine na ce wane sharaɗi ne, sai ta ce min wai ko ta mutu kada wani ya taimaki Maryam, wai tunda ta sanya ƙafa ta yi fatali da wanda ta zaɓa mata ta auri matsiyacin miji." Umar ya ce, "Safiya, ashe ta kira ki ko? Daman na san za a yi haka, amma abin da nake so da ke, don Allah ki sanar da mijinki, ku je ta ku tare ta gobe, ki je ki ga ‘yar uwarki, don wallahi al'amarin Maryam yana bani tsoro sosai. Yadda kika san an shiga tsakaninta da inna, duk da a da can ‘yar gaban goshinta ce, amma kuma a yanzu sai reshe ya juye da mujiya." Safiya ta ce, "Daman zan je in duba ta, amma ba zan faɗa wa innarmu ba, don na ga ta ɗau abin da zafi, ni kuma a ganina idan ba mu taimaka wa Maryam ba wa zai taimaka mata? Haƙuri za mu yi mu dukanmu mu je mu duba ta, don idan muka biye wa inna sai mu haɗu da mu kashe Maryam." Ta ce, "Yauwa Safiya." Ya ce, "Yauwa Safiya, don Allah ki faɗa wa su Zainab, don ni yanzu haka ma zan tafi tasha in hau motar Daura ne, saboda ni dai ba zan iya yi wa innarmu biyayya kan wannan sharaɗin nata ba, da ba dokar Ubangiji ba, a'a. Ko baka duba mutum don wani abu ba, ka duba su don taimakon musulunci." Safiya ta ce, "Bari in isa wajen aiki, zan kira su dukansu har Safna da ke Abuja duk zan kira su, tunda ka ga ma sun kusa zuwa, duk ƙarshen wata dama suke zuwa hutu gidansu da ke Katsina."
Umar ya gyaɗa kai sannan ya ce, "Yauwa Safiya, ajiyata za ki bani, tunda ban san halin da zan same su ba, kin ga sai in yi amfani da waɗannan kuɗin." Ta ce to, game da komawa cikin gida ta ɗauko masa kuɗinsa 58,000 ta basa. Ya yi mata godiya game da wucewa abinsa don komawa gida ya ajiye mashin ɗinsa sannan ya wuce tasha don hawa mota. Sosai nake shan wahala don tun ina ganin mutanen da ke kaina har na daina ganin su, gashi kuma ban haihu ɗin ba. Suleiman ya shigo ina jin sa sama-sama yana kuka, suna korarsa wai ya fita su yi aikinsu, shi kuwa bai ma san suna yi ba, kukansa kawai yake yana neman ɗauki a wajen Ubangiji. Har sai da likitocin suka ga ta ƙi haihuwa suka sanarwa babbansu. Nan da nan ya ce tiyata za a yi mata, saboda haka ya ba wa Suleiman wata zunzureriyar takarda wai ya sanya hannu. Jikinsa sai rawa yake ya sanya hannun, amma zuciyarsa sai zulumi take masa don ya so Maryam ta haihu da kanta ko don wannan wahalar da ta sha, ga kuma wata wahalar ta daban ta tiyata wanda yana ji ana ba shi labari har robar fitsari ake sanya ma mata idan an yi musu. Hannunsa dai tamkar ba zai iya ɗaukar biron ba, haka ya yi rubutun yana tunanin ina zai je ya samo kuɗin. Baturen likitan ya ce, "Suleiman, za ku biya 110,000 don yi mata tiyatar, sai ka je ka kawo kuɗin don a samu a ceto rayuwarta da gaggawa." Yana faɗar haka ya ci gaba da aikinsa tamkar ba shi ne ya yi magana ba. Suleiman ya kasa ko motsawa har sai da Abu Jafar ya ce, "Tashi mu fita Suleiman, na san damuwar da kake ciki amma akwai Allah, saboda haka mu je na san yadda za mu yi." Ya tashi suka fita, suna fitowa Abu Jafar ya ce, "Suleiman, ina da naira 50,000, ɗazu aka yi min albashi. Mu fita in ciro su sai mu kawo, sai ka ƙara ɗan buga-buga ka samo 110n don a samu a bayar a ceto rayuwarta da kuma ɗan cikinta." Suleiman ya ji daɗi amma duk da haka gabansa faɗuwa yake don bai san ma inda zai je ya nemo waɗannan kuɗin ba. Kuma ko karen mahaukaci ne ya cije sa ba zai isa wajen Baba Hari don ya nemi rance ba, don ya san tana adashin mutane da shi. Da sai ta ranta masa zuwa nan da kwana 2 ya je ya yi aiki tuƙuru ya dawo mata da kuɗin. Sanin halinta ya sanya sa barin zancen a cikinsa. Kuma ko da ya furta ba ma amfani za ta yi masa ba. Kuma ko da ya furta ba ma amfani za ta yi masa ba, don ko giyar wake ya sha ba za ta ba sa ba, ko ba don tsanar da ta yi wa Maryam ba, ko don mugun son kuɗi irin nata ba bayarwa za ta yi ba. Ya yi shiru yana tunani yayin da suke tafiya don ciro kuɗin. Wata shawara ta faɗo masa. Yes, Abuja, gidan Sadi. Cike da takaicin abin da Edi ya yi mata ta yi fakin ɗin hamshakiyar motarta, sannan Sadi ta zo ta buɗe mata ƙofar gidan tana fitowa da hotonta ta shige gidan. Sadi ta bi ta da kallo tana ware hannu game da taɓe baki ta ce, "Ba ni na karzo man ba, rataya aka bani." A falo ta baje tana huci, Sadi ta shigo ta zauna a kan gefenta. Sannan ta ce, "Wai ni lafiya kuwa Aminiya? Ni na ga kin shigo cikin fushi, ba dai ke da gogon ba ne?" Ta wani haɗa rai game da buga ƙafa sannan ta ce, "Ai wallahi Edi ya bani mamaki, just kawai dan na yi TikTok shikenan zai sanya ni a baki, wai saboda haka ma ya ce in je sai ya neme ni. Ai wallahi yadda na yi zuciya ɗin nan ba zan koma ba, tunda haka ya zaɓa ya je ya zauna da waɗannan munafukan iyayen nasa." Ta faɗi hakan tana buga wani uban tsaki tamkar tsakar da ta yi ni bata ci ba. Sadi ta ce, "Just TikTok kawai? Haba, ashe shi yanzu har bai waye ba? Ai ni a ganina TikTok ba komai ba ne face nishaɗi da kuma rage lokaci, amma shine don kin yi har da ɗaukar wannan mummunan matakin?" Hajara ta ce, "Gane min hanya dai, wai kamar ni zai yi wa haka, ai wallahi ya taro match sai na yi masa abin da zai daɗe bai manta ba." Sadi ta riƙe baki ta ce, "Oh, ki tashi ki je ki ɗan watsa ruwa, wannan bala'in yaƙin da aka sha har rana ta fara bugar da ki." Da kallon ƙasa ta kalle ta sannan ta ce, "Oh, har ma na fara warin rana ko? To wallahi ke ma sai in bar miki gidanki yanzun yanzun nan. Don ma ba na son zuwa wancan ƙazamin gidan namu, wallahi da tuni na tafi." Sadi ta ce, "Rufan asiri, babbar yarinya kamar ki, ai bai kamata a ganki a wancan gidan naku ba, saboda haka ki haƙuri, tashi ki yi wankan sai mu san ta inda za mu ɓullo wa lamarin." Ta tashi ba tare da ta ce mata komai ba, da yake ta san inda komai yake sai ta wuce ban ɗakin. Duk da tsaftar Sadi amma gani take ina ai ita dai ta fi ƙarfin zama a cikin wannan gidan na Sadi. Duk da dai ba laifi gidan ya fi na iyayenta, amma ita Dai a ganinta wannan ai ci baya ne ta auri miji mai ƙaramin ƙarfi irin na Sadi. Ta fara wanka da ruwan ɗumin da ta tara a bokiti a famfon da ke ban ɗakin tana wani yamutsa baki. Sadi ta ce, "Kya ji da shi dai, 'yar talaka, amma sai shegen girman kai da kuma iya ɗagawa." Ta faɗi hakan tana ɗauke kayan da aminiyarta ta ajiye mata akan kujera tana mita kaɗan-kaɗan. Mutum sai shegiyar ƙazanta, yo ba ma dole namiji ya kore ki ba. Miji yo ba ma dole namiji ya kore ki ba, dai ba za a zo min gida a hana ni sakat ba mijina. Gizo min gidan mijina ba a hana ni sakat. Lallaɓa ta zan yi ta tafi gidansu. Can ta ƙarata wajen inna da baba. Idan ma sakinta zai yi. Can ta ƙarata wajen inna da baba idan sakinta ma zai yi. Idan ma sakinta zai yi, ni haka ma nake so in samu hanyar cusa ƙanwata mu yi ta amshe kuɗaɗen muna biyayya sau da ƙafa. Daidai lokacin ta fito daga wanka tana wani yamutsa fuska ta ce, "Gaskiya Sadi ya kamata ku yi gyara gidan nan, ko kuma ku rushe sa baki ɗaya don ya yi datti da yawa wallahi. Dubi fa sunan wai na yi wanka duk jikina kamar ban yi ba saboda ina sauri-sauri wajen yin wankan." Sadi ta riƙe baki game da sakin baki sheƙeƙe ta ce, "Au Allah, sannu matar mulki multimiloniya, ai sai ki sanya a rushe mana gidan, kin ga sai a sake wani tunda mu dai ba mu da kuɗin canzawa." Ta wani yarda idonta yadda take wajen siye zuciyar maza da dama ciki kuwa har da mijinta. Kun san maza da son fari, shi yasa da damansu ake siye su a wajen fari. Ta ce, "Ni dai daɗina da ke Sadi akwai son kuɗin tsiya. Yaushe ne ma na turo miki da 100,000 yanzu har kin kashe su?" Sadi ta yi mata wani kallo sannan ta ce, "Da kika turo min 100,000 maganin kaina na yi da su? Ba maganin hana ɗaukar ciki aka siyo miki ba? Ba za ki wani da za ki wani ce min kin aiko min da kuɗi? Malama idan kina son yi min gori ne kawai ki faɗa min." Hajara ba ta son ɓacin ran Sadiya saboda wani abu da take ɓoyewa kanta sani, saboda haka ta ce, "To yi haƙuri, yanzu dai ina cikin ɓacin rai ne, kuma wallahi ina son ki bani shawarar yadda zan yi don so nake in koma very soon. Don wallahi idan babu AD ba zan taɓa iya rayuwa ba, kin san fa shi ne hope ɗina." Ta faɗi hakan cikin maraicewa fuska. Sadi ta ce, To ai ke ce kullum idan na ce miki ki zo ki tsunduma cikin harka sai ki ce min ba haka ba. Yanzu da kin bari na kai ki wajen Sagudu da tuni kin juya kan banza sai yadda kika yi da shi kika ce wai ke kina tsoron a cutar miki da shi, to ai gashi nan sai juya ki yake a tanda tamkar wa'ina. Hajara, yanzu ya za a yi to? Sadi ta bushe da dariya sannan ta ce, "Ni ko yanzu in dai har a shirye kike sai mu je, sai dai fa ki zuge aljihun jakarki don wallahi kuɗi ke magana a wajen manyan mata yake wa aiki ba jigari jigari ba." Ta cire taguminta sannan ta ja ajiyar zuciya ta ce, "Wai ke Sadi kin manta yadda asiri yake a jikin AD ne? Ko da ya kama shi daga baya sai ya sake sa, yanzu duk irin abubuwan da na dinga yi a baya duk a banza. Comment TikTok yana neman tara min mutane a kansa, gaskiya abin ya bani mamaki wallahi. Ban taɓa tunanin zai yi min abin da ya min ba, sai gashi ya yi min kora mafi muni da ban taɓa zato ba. Wallahi Aminiya, da wani ne ya ce AD zai min haka abin da ya min ba zan taɓa yarda ba, ƙarshe ma faɗa ne zai haɗa ni da wanda ya yi min wannan mummunan furucin." Sadi ta ce, "Aikin banza aikin wofi, yo an faɗa miki yanzu aikin ɗan tsito yana ci ne, shi yasa na laluba na shiga gari na nemo mana wannan wanda zai share mana hawayenmu, don wallahi yanzu idan har baki tashi tsaye ba ba za ki iya zama da ƙafafunki a gidan ba, ke idan ma an ce ki fito wallahi baki isa ki fito ɗin ba. Yanzu ina da miliyan 5 a account ɗina, ina ganin ai zai isa ko?" Tuni Sadi ta fito da manyan manyan idanuwanta da son kuɗi ta ce, "Yauwa ko ke fa, ai in dai kina son a yi miki aikin da duk wata zai dinga turo miki wasu manyan kuɗaɗe sai duk a haɗa a yi miki, a daɗe a ki daɗe ki mallake a mallake miki shi sai yadda kika yi da shi. Waɗannan munafukan iyayen nasa ma a naɗe su.
Nesa da su. Ke sai a yi muku farraƙu ma baki ɗaya ta yadda za su manta suna da ɗa mai suna Ibrahim, shi ma ya manta yana da wasu iyaye sai dangin mai ƙamshi ko menene ma. Tuni Hajara ta saki fara'a don ita a kullum burinta bai wuce a raba mijinta da iyayensa ba har haita-haita haka ta yadda za su manta da shi, shi ma ya manta da su. Sadi ta ce, "Yauwa, tunda kin yi wanka tashi ki shirya sai mu samu mu wuce ko?" Shiryawa ta yi cikin wani tsadajjen las ɗinta wanda ta taho da shi don ita Hajara ta tsani ta shiga waje ta ga wani ya fi ta, sai dai ita tafi wata. Shi yasa a kullum duk kuɗaɗen da suke ƙarewa wajen siyan suturu masu masifar tsada. Ta yadda ko kai mai kuɗi ne ka ji irin kuɗin sai ka riƙe baki saboda firgita. Ta buga uban ɗauri tamkar babu wani abin da yake damunta, alhalin zuciyarta cike take da begen mijinta, namijin ingarma, shi ɗaya tilo mai sarrafa zuciyar Hajara. Sadi na ganinta ta sara mata sannan ta ce, "Ka ga mata a gidan Admiral Ibrahim Jiƙamshi, gaskiya kin yi kyau kuma dole a sara miki giwar mata. Hajara tauraruwa a cikin dubban taurari, gaskiya AD ya yi wa maza zarra, dole maza su dinga rububinki don wallahi ke ɗin ƙarshe ce." Wani far ta yi da ido sannan ta ce, "Gaskiya na ji daɗin wannan washin da kika min. Sai ka ce 'yar maroƙa, Sadi, ko dai asalin familin ku maroƙa ne?" Sadi ta galla mata wani harara sannan ta ce, "To ai kanki kike zagi Hajara, tunda dangin mahaifinki kaf ɗinsu maroƙa ne, saboda haka kin gani ba ni kike zagi ba." Hajara ta yi wani galla mata kallo ta ce, "Mu wuce don Allah, don ke ba a abin arziki da ke." A nan nake jan hankalin mata, don Allah ku daina biyewa bokayen 'yan tsibbu, wallahi wannan abin ba zai taɓa barin ku ku zauna lafiya ba, domin shi asiri lokaci ne da shi, idan ya karye shi kenan. Sannan mu daina bin shawarar ƙawaye, wata ƙawar ma ba ta son zamanki a gidan mijin, kamar Sadi da Hajara. Kun ga ba ta son aminiyarta ta zauna a gidan mijinta, gashi ma har ƙwayar hana ɗaukar ciki take amso mata. Ya Allah ka kare mana zukatanmu, amin. To masu sauraro, sai in ce da ku bari mu dakata a nan. Sai mu kasance tare da ku a cikin shiri na gaba domin jin ci gaban wannan labarin. Idan wannan ne farkon zuwan ku, kar ku manta ku danna mana liking sannan kuma ku yi mana subscribe. Mun gode.